Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka, Hikima TV. A yau za mu muku bayani ne, ko kuma ce za mu kawo muku darasi ne akan muhimman abubuwan da mutum ya kamata ya kula da su ko kuma ya duba wajen siyan waya ta hannu, wato second hand kenan. Kafin nan, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Kada ku manta mun sanar da ku kan cewa mun buɗe shafi na Facebook mai suna Hikima TV, ko kuma da kuma na wannan WhatsApp shi ma group kenan mai suna Hikima TV. Saboda haka idan kuna so domin ƙara samun wasu bayanai akan Hikima TV da sauran darussukan da muka gabatar da kuma tambayoyinku da ƙarin bayani akan wasu abubuwan ko ba da shawara, za ku iya biyo mu ta cikin wannan page namu da kuma group namu. Don haka sai ku yi duba nan haka about ɗin nan, ku shiga, ga su nan kamar haka: akwai Facebook page, akwai WhatsApp group, akwai Instagram. Saboda haka sai ku je ku yi liking, ku yi join, sannan ku yi follow. Mun gode. Kamar yadda na faɗa muku, darasin da za mu yi a yau shine kan yanda muhimman abubuwan da ya kamata ku sani wajen muhimman abubuwan da ya kamata ku kula da su kafin sayar wayar hannu kenan. Wato yanzu idan kuka duba, ana yawan amfani ko kuma in ce ana yawan sayan wayar hannu, kasancewar an zo wani yanayi wanda za ka ga kana son ka sayi sabuwar waya, so amma kuma kuɗinka sai ga bai kai ba, sai dai ka duba second ka saye ta. To ganin haka ne yasa muka ce ya kamata a ce mun kawo waɗannan abubuwan waɗanda za su taimaka wajen ga wanda suke da sha'awar sayan wayar hannu. Sayan wayar da aka yi amfani da ita, wanda aka fi sani da wayar hannu, wato second hand, yana zuwa ne yayin da mutum ya ga wata waya a hannun wani ko a wani wajen da ake saidawa, sai ya ji ta ba shi sha'awa, tana matuƙar burge shi, sai kuma ya saye ta. Akwai abubuwan da ya kamata a duba su kafin a siya, gudun kar ka je ka yi asarar kuɗinka. To waɗannan abubuwa kuwa su ne kamar haka. Abu na farko dai ga masu wayoyin Android, abin da ya kamata a ce ka duba ko kuma ka sani shine yana da kyau a ce ka duba kwalin wayar. A ce in dai za ka sayi second waya wanda take da ɗan tsada, to ka tabbatar ka an baka da kwalinta, saboda rashin karɓan waya da kwali babbar matsala ne. Domin a yanzu an ci gaba, idan aka ce wayarka ta Android ta samu matsala ko kuma an sace ta, to za ka iya kaiwa kwalin wayar taka ko wani abun nata haka kamar IMEI ɗinta, ka je ka kai ka yi report a police, to su kuma za su bincika duk inda wayar nan take, za a nemo ta. Saboda haka idan ka siyi waya babu kwali, za ka iya samun matsala. Ta iya wannan wayar sato ta aka yi ko wani abun, kai kuma ka je ka saya, idan sun biyo diddigi suka gani, to kama ka za a yi, kuma kaga za ka shiga cikin matsala. Saboda haka yana da kyau duk wanda zai siyi wayar hannu to ya tabbata in Android ce ya karɓa da kwalinta. Kada mutum ya siyi waya wanda ta gaza, wanda ta hau kamar 20,000 zuwa sama ko 15 haka zuwa sama, ya kasance ka karɓi da kwali. Idan babu kwali, to gwanda ka fasa sayan wannan wayar, ka nemi wata wanda take da kwali, domin wannan abu ne mai muhimmanci. To baya da wannan kuma sai duba case ɗin wayar. Yana da kyau in za ka siyi wayar da aka yi amfani da ita, ka duba case ɗin nata, domin akwai matattun wayoyi da ake canza musu case, sai ka ga waya ta dawo kamar ba a taɓa amfani da ita ba. Kuma ya kasance ko da a ce an canza mata case ɗin, to ya tabbata case ɗin tana ƙalau, tana da ƙalau take, ba wai wata matsala ba ce a jikinta. Wannan abu ne mai muhimmanci. Ya kamata a ce in za ka sayi waya ka duba case ɗinta. Kasancewar wasu wayoyin ana sauya musu case, sai ka ga case ɗin nata ya ragargaje amma an ɗora mata case. To kar ka ga sabon case ya ruɗe ka, ka yi tunanin ai wayar normal ce. Yana da kyau ka duba ta sosai da sosai. Sannan kuma ka duba case ɗin ya karye ko kuma bai karye ba. Idan ya karye, in ka ga za ka iya, in aka wannan iya wannan ce matsalar, to za ka iya saya. Amma idan ka siyi wanda case ɗinta yana da rauni, to ko wajen saidawa za ka faɗi sosai da sosai. Yawwa, sai duba keypad ɗinta da kuma duba madannu. To shi wannan duba keypad shine kamar misali ƙananan wayoyi, yana da kyau idan za ka saya to ka duba keypad ɗinta ka ga ya yake. Sannan kuma ka gwada yin typing, ka yi rubutu da su, ka ga yaya suke. Kowanne yana dannuwa ga masu ƙananan waya kenan. Yana da kyau ka duba wannan, domin wannan yana da muhimmanci. A wayoyin Android kuma ana ita ma ƙaramar waya, yana da kyau ka duba screen ta ka ga ya yanayin screen nata yake, ya hasken sa yake, ya cika hasken ko kuma bai cika ba, ko joni aka yi a cikinsa ko dai wani wayarin ɗin. Saboda haka screen shi ma yana da muhimmanci. Kuma ga wayoyin da suke masu Android kenan, na masu wanda ake dangwalai, to yana da kyau ka duba screen ko kuma in ce sensor ta.
Domin idan ka tashi, yana da kyau ka danna kowace lambobi, ka shiga wajen lambobi ka danna kowace tana dannuwa. Baya da nan kuma ka shiga wajen rubutu wanda za ka yi rubutu, ka yi rubutu kowane alphabet ka danna shi ka ga ya fito ko kuma bai fito ba. Kasancewar idan wasu wayan za ka gan su sansan su screen ɗinsu komai ƙalau, amma kuma ka zo rubutu sai ga yana da matsala, wanda wasu mutanen ba su fiye amfani da duba wannan rubutun idan sun zo sayan waya ba. Saboda haka yana da kyau idan za ka sayi waya ka shiga wajen gun yin rubutu, ka danna kowace alphabet, ka ga kowane abu na alamar rubutu ka danna shi ka ga ya fito. Saboda wani za ka ga ka danna A sai ka ga ta sako ma B, ka danna B ka ga ta sako ma A, yana abin abu yana yawan yin haka. Saboda haka abu ne mai muhimmanci ka duba wannan. A ƙananan wayoyi ku duba keyboard, a kuma manya kamar irin su Android ka duba screen da kuma sensor. Saboda haka wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata mai sayan wayar hannu ya duba. Sannan sai batir. Batir abu ne mai muhimmanci, zan iya cewa shi ne uwa ubar waya. Saboda haka kafin sayan waya ta hannu yana da kyau ka duba ingancin batirinta. Idan har a gida ka saya ko hannun wani na gida, to yana da kyau ka karɓa ku yi agreement da shi, ka karɓa ka gwada ƙarfin batirinta, domin kada ka siyi wayar da batirinta ba shi da yake da matsala kuma daga baya ka zo ka yi da na sani, wanda daga ƙarshe idan za ka sayar ta za ka iya faɗuwa ko kuma ka yi ma wata hasara. Kamar dai yanda wasu a misali a ƙananan wayoyi ko kuma wasu wayoyin, wasu idan sun tashi sayar da waya suna cire batirin ne su ɗora wani batirin, ba sa so su sayar da mai kyau, batir mai kyau. Saboda haka yana da kyau ka duba ka ga ya mAh ɗin batirin yake, ya ƙarfinsa yake, ya kwalitinsa yake. In son samu ne, in a gida ne haka na gida ko wani shago haka na unguwarku ko wani wanda za ka saya da shi, to ka karɓa ka gwada amfani da ita na wasu lokutan ka ga ƙarfin batirin nata ya yake. Saboda batir abu ne mai muhimmanci. Duk kyan waya idan aka ce batirin ta ba shi da kyau, to dole wayar za ta fita daga kanka, kai ma kanka ba za ka ji daɗin ta ba. Saboda haka abu ne mai muhimmanci ka duba batir kafin sayan waya ta hannu. Baya da wannan sai port da mouthpiece ɗinta. Wato su idan aka ce port su ne kamar wajen sa cajin ta, wajen caji ana ce masa charging port ko, sai kuma wajen shade port, sai USB port. Su ma abu ne masu muhimmanci, yana da kyau ka duba su kafin ka sayi waya. Wajen sa caji ka ga ya yake, babu abin da ya cire, ya lanƙwashe, ya yi mene. To ka kula da kyau idan za ku sayi wannan wayar ko kuma in za ka saya, ka gwada gindin caji, sannan kuma ka gwada wajen earpiece, sai kuma wajen USB shi ma ka tabbatar ka gwada shi idan suka hannu. Kun ga idan sabuwa ka je saya a shago, babu ruwanka da gwada wannan saboda komi yana yi. Idan ma ka ga wata matsalar, za ka iya miyarwa shagon da ka saya a canja ma wata. To amma a wayoyin da aka yi amfani da su, mai biyu wani da ya karɓa ya saye ta a sabuwa, ta biyo hannun wani ta zo har hannunsa, ta yiwu wayar ta samu matsalar wannan waje. Kasancewar misali idan za ka sa caji ka ji bata ɗau wuta ba, za ka iya dandalar ta da harshe ka sa, wani baya gogewa baya hura sai ya saka. To wannan ma yana lalata charging port kenan. Saboda haka sai a kula wajen duba wa ga ƙalau suke ko ba ƙalau suke ba. Idan ƙalau suke shi kenan. Sannan kuma sai duba kyamara. A yanzu a wannan zamanin da muke ciki, kyamara tana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci ga wayoyi. Domin rashin kyamara zai iya sa ka yi asarar waya idan ka zo sayar da ita. Saboda haka idan za ka sayi wayar hannu ka duba ka ga ya yanayin kyamarar ta yake, ya ƙarfin ta yake, ya kyawun ta yake, tana fitar da hoto mai kyau ko ba ta fitowa. Saboda kyamara tana da muhimmanci. Ko ga kai ma in za ka yi amfani da ita, ana amfani da ita wajen ɗaukan hoto da sauran abubuwa. Kaga idan tana da kyau za ka ji daɗin amfani da wayarka. To idan kuma misali aka ce ba ta da kyau, duk lokacin da ka tashi sayar da wayarka wannan zai iya sa ka faɗi. Don haka idan za ka sayi waya, shi ma abu ne mai muhimmanci ka duba kyamararta domin ka san ya yanayin kyamarar take. Sannan kuma sai duba wasu application. Ka gani misali wasu application su ne kamar Bluetooth, Wi-Fi da sauransu. Ka duba ka ga ya Bluetooth ɗinta yake, shin yana buɗuwa ko kuma baya buɗuwa, ana iya yin turi ko ba a yi, ya yanayin Wi-Fi ɗinta yake, hotspot ko Wi-Fi, ana iya connecting ko ba a iya yi. Domin rashin amfani da Bluetooth a waya kan iya sa idan ka zo sayar da wayarka ko kuma yin wani abun da yake da muhimmanci a cikin wayar ta buƙaci an buɗe Bluetooth. To idan Bluetooth ɗinka baya yi, ka ga nan ma za ka iya samun matsala wajen amfani da ita. Idan kuma ka tashi sayar ta wannan baya, shi ma za a iya zabge ma kuɗi sosai da sosai. Duk da dai ana iya zuwa ana yi mata flashing, to amma yana da kyau ka duba kafin siya. Haka shi ma Wi-Fi ɗin. Misali shi Wi-Fi ma dole ma ya kasance mai amfani sosai. Da haka duba shi yana da muhimmanci idan ka tashi sayar da wayarka ka duba shi, idan ka tashi sayan wayar hannu ka duba shi domin yana da amfani sosai da sosai. Sannan sai security da kuma email. Shi security, idan za ka sayi waya yana da kyau ka tabbatar akwai security a kanta. Idan ma babu security, to shi wanda ka sayi wayar a gunsa ya faɗa ma security. Domin security abu ne mai muhimmanci, idan ya faɗa ma shi sai ka canja zuwa wanda kake so.
Saboda security abu ne mai muhimmanci, shi zai baka tsaron wayarka, shi zai baka damar ka sata duk inda kake so, shi zai baka damar ka shiga wajaje da dama. Kai ko da misali wayar taka ce aka mata resto ko wani abun, to idan ka ta wajen security ka zai iya da. Saboda haka yana da kyau ka san security kafin ka sayi wayar. In ma kuma babu, to sai ka umarce shi ya faɗa ma. Idan ya faɗa ma, sai ka yi amfani da shi, in ma canjawa ne sai ka canza. Sannan kuma abu na gaba sai email ko kuma in ce Gmail. Wannan abu ne mai muhimmanci akan waya. Yana da kyau ka san Gmail ɗin da shi wannan mai wayar yake amfani da shi kafin sayan wayar Android ɗin. Idan ya kasance za ka sayi wayar ne a wajensa, to ya faɗa ma Gmail ɗinsa na kai, sai ka hau ka je ka sauke ka ɗora naka. Domin rashin Gmail a waya abu ne mai matuƙar matsala. Idan har baka sa Gmail akan wayar taka ba, to akwai matsala. Bayanin Gmail mun riga da mun yi shi, kowa ya riga da ya san amfaninsa. Saboda haka idan kuna so za ku iya dubawa a cikin tsofin post ɗinmu da ya gabata domin ku ga wannan bayanin. Saboda haka waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mai amfani ko kuma mai sayan wayar hannu ya kula da su kafin ya sayi wayar. Yana da kyau waɗannan abubuwan mutum ya riƙe su ta inda ko da zai sayi waya ko wani zai sayi waya, to zai iya ba shi shawara akan ga irin abubuwan da ya kamata ka duba kafin ka saya. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Kada ku manta ku yi sharing domin wasu amfana. Sannan abin da ba ku gane ba muna buƙatar da ku mana comment, sannan kuma ku mana liking domin ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Wassalam.